Mai sauraro da kallon mu zai so ya san wane ne kai.
Eh, sunana Jime Sale. In an tambaye ni zan ce ni tsohon ɗan jarida ne.
Eh, yanzu kuma sabon ɗan jaridar zamani.
Eh, sabon ɗan jaridar zamani, kana iya cewa haka.
Eh, tun da mun ji ka shiga wani wurin daban.
Kwarai da gaske, ni haifafen garin Maiduguri ne. Can na yi karatu daga firamare har zuwa jami'a. Eh, bayan na kammala jami'a na je aikin yi wa ƙasa hidima a jihar Abia.
Ah, Abia.
A Umuahia kenan. Eh, can muka je muka yi ta Na karanci mass communication.
Me ka karanta? Aikin jarida kenan.
Aikin jarida kenan.
A wace jami'a?
Sadarwa a Maiduguri.
Maiduguri. Duka University of Maiduguri?
Eh, duka University of Maiduguri.
Daga ina ka, wane gida ka fito, yaya family, dangi?
Family, ni Shuwa ne kuma ni Kanuri ne. Ta ɓangaren mahaifiya ni Kanuri ne. Ta ɓangaren mahaifi kuma ni Shuwa ne.
Eh, masha Allah.
So Maiduguri kaga shine garin mu kenan.
Garin ku kenan. Eh. Aikinka a BBC, ka yi aiki har ka kai shugaban sashen Hausa.
Eh.
Daga ina ka fara aikin jarida kafin mu je can wancan kafar?
To, na fara aikin jarida da Voice of Nigeria, muryar Najeriya.
Ya rayuwar ƙuruciya take a tasowa?
Na farko dai rayuwa a Maiduguri rayuwa ce da za a iya cewa take cike da ƙalubale. Ga misali, zuwa primary school ga cikin rana, ni ina jin har kusan gama primary school a ƙasa muke zama gindin bishiya.
Eh, ai karatu.
A yi karatu. A primary school unguwarmu a ƙasa, unguwar Mariga na primary school.
To, da farko Ni ba na buƙatar a gabatar min da kai, sai dai in gabatar da kai wurin masu sauraro.
Barka dai. Eh, to Malam Usman.
Malam Jime, barka da warhaka.
Barka dai, Malam Usman.
Ya ayyuka?
Lafiya lau, alhamdulillah.
An zo lafiya?
Lafiya lau. Thank you very much.
To, ina godiya sosai da ka amsa gayyata.
Ni ma ina godiya, ni adda godiya.
Ah, da farko mai sauraro da kallon mu zai so ya san wane ne kai.
Eh, sunana Jime Sale. In an tambaye ni zan ce ni tsohon ɗan jarida ne.
Eh, yanzu kuma sabon ɗan jaridar zamani.
Eh, sabon ɗan jaridar zamani, kana iya cewa haka.
Eh, tun da mun ji ka shiga wani wurin daban.
Kwarai da gaske, ni haifafen garin Maiduguri ne. Can na yi karatu daga firamare har zuwa jami'a. Eh, bayan na kammala jami'a na je aikin yi wa ƙasa hidima a jihar Abia.
Ah, Abia.
A Umuahia kenan. Eh, can muka je muka yi ta Na karanci mass communication.
Me ka karanta? Aikin jarida kenan.
Aikin jarida kenan.
A wace jami'a?
Sadarwa a Maiduguri.
Maiduguri. Duka University of Maiduguri?
Eh, duka University of Maiduguri.
Daga ina ka, wane gida ka fito, yaya family, dangi?
Family, ni Shuwa ne kuma ni Kanuri ne. Ta ɓangaren mahaifiya ni Kanuri ne. Ta ɓangaren mahaifi kuma ni Shuwa ne.
Eh, masha Allah.
So Maiduguri kaga shine garin mu kenan.
Garin ku kenan. Eh. To, Jime,
Duk inda muke muna alfahari da Maiduguri.
Kwarai, gaskiya ne, Sanin asali ai sa kare cin alli.
Duk da matsalolin da muke fama da su. Mu muna son garin mu gaskiya.
Gaskiya ne.
Sosai, muna sosai.
To ai baka da inda ba mu da inda yafi garin mu ai ko?
Sosai.
Ah, aikinka a BBC, ka yi aiki har ka kai shugaban sashen Hausa.
Eh.
Daga ina ka fara aikin jarida kafin mu je can wancan kafar?
To, na fara aikin jarida da Voice of Nigeria, muryar Najeriya.
A Lagos kenan?
A Lagos da kuma Abuja. Na yi aiki a Lagos, na yi aiki a Abuja a sashen Turanci na Voice of Nigeria. To, ina aiki a Voice of Nigeria a Abuja lokacin. Ina hira da marubuta, ina hira da mawallafa, ina hira da masu kirkire-kirkire. The World of the Arts sunan shirin.
Duniyar ƙirƙira ce kenan za mu ce, tunda duk da zane-zane ya haɗa.
Za a iya cewa haka, Za a iya cewa haka. Amma a lokacin ma ina yi wa sashen Hausa rahotanni kaɗan-kaɗan, ga misali.
Oh, na BBC?
A'a, na muryar Najeriya a lokacin.
Oh, koko
To amma tun a lokacin ina sha'awar aikin BBC. Eh, to sai Allah ya sa BBC suka buɗe ofis a Abuja a lokacin. Sai aka ɗauki wasu abokan aikinmu a Voice of Nigeria lokacin a wurin.
A wurin.
To cikin haka a hankali hankali sun buɗe, A'a, a Abuja ɗin suke.
Sun tafi kamar London kenan su? Ko wakilai?
A Abuja ɗin suke wakilai.
Wakilai.
To kuma daga baya sai aka dawo da shirin safe Abuja. Shirin safe da shirin hantsi.
Da ya nan.
To a hankali kuma sai suka faɗaɗa suna neman ƙarin ma'aikata. Shine sai na gabatar da takarduna, na ciccike fom, aka gayyace ni. Muka zo aka yi interview har Allah ya sa muka samu nasara. So sai muka zo kuma ƙarfi da yaji muka koyi Hausa. Shi yasa zaka ji Hausar a tsitsinke
Shi ne ce to wannan shi wanda ya fi Hausa da yawa ba iya Hausar.
Shi yasa zaka ji ta a tsitsinke haka.
Amma ai kana ɗaya daga cikin wanda kuma in suna karanta labaran ana so.
Ci da ƙarfi muke yi. To a haka dai har muka samu shiga.
Eh, to tun a nan Abuja na zama senior producer.
Babban mai shirye-shirye.
Babban mai shirye-shirye. To muka samu dama kuma zuwa London. To zuwa London, daga nan kuma har Allah ya yi zaman gaba ɗaya a can.
A can.
Eh, kuma a sashen Turanci ma mun je, akwai wani shiri Newsday. To shi Na Turanci.
Na Turanci.
To shi ma mun yi aiki a wajen da sauransu da wasu sassa haka na Turanci.
Da ake
Mun yi kuma rahotanni. Daga baya kuma aka buɗe talabijin na Hausa. To shi ma muka je muka ɗan bubbuga a can.
A can.
Eh, har kuma Allah ya sa aka samu zama shugaban sashen Hausa na BBC.
Sashen Hausa.
Eh.
Kai ka riƙe sashen Hausa kamar shekara nawa?
A ina ko zan iya tunawa, bari in tuna in gani, daga shekarar alif ɗari no 2016 zuwa da 19.
Oh.
Eh.
Kaga wurin shekara 3 kenan.
3, eh, da watanni.
Ɗaya daga cikin abubuwan da na iya tunawa shine a lokacin da aka dinga yawon irin ana maganar siyasa a Najeriya, ana ta irin zama a kalu zaman, me ake cewa ne, irin debate nan da 'yan takara, muhawara da aka dinga yi.
Muhawara.
Na tuna wannan lokacin sosai, ka yi ta kai goro ka kai mari. A lokacin kana shugaban sashen Hausa ne ko kuma?
Eh, ina shugaban sashen Hausa.
Kai me yasa kuka tunanin yin wannan?
Eh, saboda yana da muhimmanci a ba wa jama'a, al'umma damar su fahimci 'yan takara, saboda ka san wa za ka zaɓa. Eh, idan mutum ya zo ya tsaya shi kaɗai ya ce zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Kaga dole a tsaya a haka ɗin.
Dole.
Amma idan akwai abokin takara ta hagu, ta dama ma akwai, kaga za su iya tutse Ta yaya za ka yi kaza, za su iya tutse shi.
Ta yaya za ka yi kaza?
To kaga an samu wani yanayi na daban kenan kwata-kwata. Kuma a haka ɗin, saboda tambayoyin ba su san me za a tambaye su ba. Kuma shi abokin takararsa zai iya tutse shi kai tsaye tambaye shi. Za a iya yi ma masa wata tambaya, amma da wani abu na sirri ne a lokacin za a iya bankaɗowa.
Za a bankaɗo.
Kuma idan aka sa kai tsaye, to koda daga baya ana so a yi yanke-yanke, a ɓoye wani abu, ba zai yiwu ba.
Eh, an gama kukan tun da kai an sara kan.
An gama yawa Kuma za a faɗa kowa cewa wannan abin kai tsaye ake haɗa shi.
Kai tsaye.
Kuma ana da abokan hulɗa gidajen rediyo da menene, za a ce ai Liberty ta ɗauka, ai gidan rediyo kaza ya ɗauka, ai kaza ya ɗauka, ai kaza ya ɗauka.
Ka shirya ka zo.
Saboda haka in ka yi ƙarya, to bakinka ya karka.
Kanka. Kowa tashi tafi shi.
Kowa tashi tafi shi.
Bari mu dan koma cikin rayuwarka kaɗan. Ya rayuwar ƙuruciya take a tasowa?
Wallahi
Tun da faɗi tashi ga wanda yake jin ka kila kai, ni ma ya kamata in zama shugaban sashen Hausa. Me kai going through, wani hanya ka bi, wace turba ka biyo a girma?
To. Na farko dai rayuwa a Maiduguri rayuwa ce da za a iya cewa take cike da ƙalubale. Saboda makarantun ko da akwai su, gaskiya mu a lokacin, ko da yake abubuwa sun taɓarɓare yanzu, ka gane.
Ba kamar da
Akwai makarantun amma ba kamar da ba. Ga misali, zuwa primary school ga cikin rana, ni ina jin har kusan gama primary school a ƙasa muke zama gindin bishiya.
Eh, ai karatu.
A yi karatu. A primary school unguwarmu a ƙasa, unguwar Mariga na primary school. A ƙasa a gindin bishiya.
To me ya faru lokacin?
Makarantar babu kujerun zama ga ɗalibai, sai kun kai aji na uku ko na huɗu nake jin. Kuma hatta secondary school a lokacin, Government Day Secondary School, akwai aji ba a gindin bishiya ba a cikin ajin, amma akan tabarmi muke zama.
A lokacin.
A lokacin tabarmin roba eni muke kiran a kan tabarmin roba.
Lokacin da kake primary kamar shi wacce shekaru ne?
A shekarun 1980.
Da 80.
Eh. To na shiga Government Day Secondary School a 1985 February. To 1985 da muka tafi part 1, a ƙasa a tabarmi muke zama. Eh.
Irin kun dan samu ci gaba kenan.
Mun dan samu ci gaba kenan. Sai kun je aji na biyu, watakila ko aji na uku, sannan za ku samu zarafin zama akan kujera.
Akan Wow.
Kaga na ɗaya kenan. Na biyu kuma, cikin rana, ga misali, wata rana sai ka ga da kafa mutum zai taka daga Government Day, ga wanda ya san Maiduguri, har zuwa London ciki.
Zafin Borno ɗin nan.
Eh, ga misali, ba kullum ne kake da kuɗin mota ba. Ka gane?
Tun daga kuma zafin rana fa.
Yawwa, a rana kam dama an saba, eh, wanda ya rayu ya rayu.
Wayyo Allah. Eh, wani.
Sannan baya ga haka kuma akwai zuwa gona.
Oh, kuna zuwa ku.
Eh, sannan kuma lokacin da muka yi ƙuruciya a Maiduguri, ga waɗanda suka tuna, ba kamar yanzu ba, akwai ruwa.
Ruwa, eh.
Wallahi ba ruwan sha a Maiduguri.
Tashin hankali.
Ba ruwan sha, motoci ne za su riƙa kawo ruwan, sai ku riƙa tura duro ku je sai a zuba, sannan sai ku ɗiba kuma daga baya ku kawo gida.
Ku kawo gida.
Ana ƙarancin ruwa sosai.
La ilaha.
Shi yasa duka gwamna in ya zo, samar da ruwa a garin Maiduguri yana daga cikin abubuwan da zai alkawari sai ya yi aiki ko Ta yanzu wannan dam da kake ji ana cewa ruwa ya ci gari.
Sai ya samar.
Wannan shine solution da aka samu.
Wanda ya Malalo ɗin nan lokutan
Eh, so biyu ana samun wannan matsalar. Wannan to shine ya zama mafita, solution din. Saboda an yi, an yi, an yi, an rasa yadda za a yi. To akwai kogi a garin da ya ratsa garin. Shine kawai wani gwamna da ya zo ya ce gaskiya sai dai a yi dam.
Ya taimaka kuwa.
Ya taimaka sosai. To matsalar idan abin ya haɗu da damuna kuma ya zo aka in ya fashe, to sai ruwan ya shiga gari. Amma da kafin wannan dam ɗin, wallahi babu ruwa a Eh, rayuwar jami'a bambancin kusan ba yawa.
Ya rayuwar jami'a kuma?
Eh, haka sai mutum ya jajirce, saboda in baka samu ka ci jaraba ka shiga jami'a ba, kana ganin rayuwa sai ta zama gaskiya wani iri. To haka nan muka samu dai da kyar aka shiga jami'a. To da aka shiga jami'a kuma hakan nan da ya rabe gida, rabe jami'a, rabe nan, rabe can.
Eh, yanzu kamar yadda mu na tsinci kaina a Amurka misali, kai kuma sai ka tsinci kanka a Ingila. Yaya kake kallon wannan rayuwar duk ta baya ta Maiduguri da kuma yanzu ka tsinci kanka a wani birni da kusan duk inda za ka sai ka ga dama kai trekking?
Eh.
Menene darasin?
Gaskiya darasin shine akwai wani abin da wani content, ban san ko waye suke yin sa ba a Kano kwanan nan. Gaskiya ya yi armashi, yana burge ni sosai. Wai duk wanda ka gani a inuwa
Rana ya sha.
Rana ya sha. To kamar sai a tara mutane, sai a kawo 'yan kasuwa, a kawo waɗanda ake ganin su yanzu a inuwa suke, su yi bayanin kaza kaza.
Ina ga kamar akwai wani taro da aka dan da gwaje Umar dan da yake nuna min na wani, ina jin me ko Sufi Mat ne ya zo irin wani taro, an zo yana magana akan wahalhalun Shi ma na hira da shi a wannan shirin.
Professor Abdullahi Uba Adamu ma shi ma ya je. Gaskiya abu ne mai kyau da suke yi, ko ma wane ne ya fara wannan abin, abu ne mai kyau kuma Darasi.
Darasi kenan.
Saboda haka ina fata za a jajirce kuma za a ɗore a ci gaba.
A ci gaba. Shi ni ma dalilin yin irin wannan program ɗin kenan.
Gaskiya yana da kyau sosai.
Saboda jin wane ne wane, ka shirya zama wane ko ka shirya ganin ƙalubale. To ya ka samu darasin?
Amma ni tun ina secondary school ina da rediyo, duk shirye-shiryen BBC musamman sashen Turanci ba sa wuce ni. Eh, tun a lokacin zan ji.
Za ka ji.
Eh, shi yasa na yi matuƙar mamaki wata rana akwai wani shiri da nake sha'awa sosai, Outlook.
No, Outlook na san shirin.
Sosai, yauwa. To shirin sai na je kuma aiki ya haɗa mu da ɗaya daga cikin masu gabatar da shirin, Frederick Dove.
Ga ka da su. Ka ga rayuwa. Eh, Dove, okay.
Duka sai na bashi bayani, ai shirye-shirye kaza kaza na saurari wanda kai da kaza, na saurari wanda kai da wani, na saurari kai da wani.
Ka ga rayuwa ko? Eh, kamar lokacin da muka yi BBC, lokacin kuna cewa BBC kun sa mata media, ba Media Action ba lokacin, World Service Trust.
World Service Trust.
So da na zo na fara ya take ne, Bilkisu Labaran da nake yawan ji na ta wani, sai gashi ta zo ta mana country director nan kawai sai na ganta kawai a gaba, ga ta nan ita ce fa.
Ka gani ko?
So irin wannan haka da na je wurin Amurka su ma wa'anda nake ji sai ga su.
To abin haka yake. Amma ni tun ina secondary school, kamar yadda na gaya maka, ina da wani rediyo ƙarami. Ina sha'awar in zama ɗan jarida wata rana.
Transistor ɗan ƙanana.
Eh, shine wani abokina da muka yi ƙuruciya a secondary school tare ya ce, "Oh, ikon Allah, gashi dai wannan abin yau yanzu ya zama Ya bi ka."
Ya bi ka.
To gaskiya idan mutum ya ƙudiri niyya yana so ya yi wani abu, to Allah zai taimake shi akan haka ɗin.
Niyya.
Yanzu duk wanda ka ga misali, ko da aikin ashe ne, in mutum ya buɗe gidan giya ya yi wane ne, ya ƙudiri aniyarsa cewa yana so ya wani akan haka ɗin kuma kaga sai ya zo Yawwa, to ni dama ina matuƙar son aikin jarida da kuma aikin lauya, amma na fi karkata ta aikin jarida.
Sai ya yi wannan nan gaba. Ya sa gaba ce ya zama target.
To da na samu kaina a Muryar Najeriya na ci, "Oh, Allah mai iko."
Eh, ga ni fa.
Wasa wasa dai gashi abin zai tabbata. Haka kuma da na je BBC, haka da na je London, haka da aka ce yau wani shine shugaban sashen Hausa na BBC.
Eh, ce kuma?
Haka da aka ce wani shine shugaban harkar makata ɗin, na ce ikon Allah. Wannan abin da ya gashi ya zama kamar wasa, hanyar cin abinci.
Eh, to kaga kenan ƙudiri ne.
Ƙudiri ne. To duk inda na tafi, wani lokaci mukan je taruka haka na 'yan jarida. Akwai wanda ake yi duk shekara 2 a Global Investigative Journalism Network, akwai kuma da ake duk shekara a wani gari a Italiya, wani ƙauye Perugia.
Aikin jaridar bincike.
To duk inda na tafi, in na samu zarafin yin magana a matsayina na ɗan jarida, to wani lokaci sai a tashi a yi tambayoyi da sauransu. Ni abin da na fahimta shine aikin jarida sana'a ce da in ka shiga, gaskiya kusan ka shiga kenan.
Ba fita.
Da ko da za ka fita, to wani lokaci zai ɗan yi wuya kaɗan ka gani. Amma ba dole a ciki za ka iya cewa yau ka fasa.
Amma yawanci dai ba mu ga suna fitan ba gaskiya.
Yawanci ba mu ga suna fitan ba. Shi yasa gashi yau Usman Kabara gashi har yanzu daga Voice of America kuma har yau ɗin a haka.
Yeah. Ga ni ga ka. Muna nan, Yes.
Eh, to ni abin da na fahimta shine al'umma na buƙatar wanda zai ankarar da Mahukunta. Aikin da muka yi na BBC na Makata a ƙarshe shine na ji daɗin shi sosai, saboda mun ba wa mutane dama su zo yau ga mai hukunci, ga mai iko, talaka kuma su tambaye shi, su masa tambayoyi akan alƙawuran da ya yi.
Ga wanda ake
Kuma daga baya sai kaga an zo an samu nasara, an je an cika waɗannan alƙawura.
Wasu kuma ma su ɗauki gyara daga nan.
Ni ina samun gamsuwa sosai. Na maka zancen rashin ruwa a Maiduguri.
Rashin ruwan nan.
Daga baya an samu an gyara. Amma da an samu tsayayyen shugaba wanda yake so ya gyara ɗin, da zai gyara, abu ne mai yiwuwa.
Yiwuwa.
Saboda su shugabanni wani lokaci in suna so su gyara ɗin, in suna da interest akan ai kawo gyara ta wani ɓangare, za su gyara.
Za su gyara, gaskiya ne.
Eh, za su gyara ɗin.
Sai dai ba su so ba.
Shi yasa muke buƙatar aikin jarida wanda kuma wanda zai tsaya akan aikin ya wakilci jama'a.
Jajirce.
To ni hakan yana bani gamsuwa sosai.
Idan muka koma, yaya maganan iyali
Ina da mata ɗaya da yara uku. Suna karatu a London. Dukansu suna London.
Manya ko yara ne su, shekarun su?
A manya, akwai mai Abdulsalam mai shekara 20, akwai mai shekara 18, sannan akwai mai shekara 15.
Duk maza ne?
Duk maza ne.
Ni ma huɗu nake da su maza.
To ka gani, to alhamdulillah.
Idan ka abin da nake son in taɓo ko in rufe da shi shine rayuwa, mun tsinci kanmu a wani zamani na kowa so yake sai yayi kuɗi. Kowa sai yake kawai a ce shine Yawwa, shine nake son in ji.
To ai nan matsalar take. Kuɗi kuma ko da sa za ka farar ɗaya ba zai yi
Kai kuma yanzu da muke za a ce ai yanzu kila ma kai kayi kuɗi, shugaban sashen Hausa, ai kila abin da mai sauraro ko matashi zai ji kenan. Menene abin da kai ya fi zama muhimmi a wurinka da ka rayu har zuwa yau?
Wallahi abin da ya fi zama muhimmi a gare ni na rayu har yau shine na ɗaya, a karan kaina in kasance cewa ina iya taimakawa al'umma ta wannan sana'a da nake yi ta aikin jarida.
Jarida.
Eh, na ɗaya. Wannan sana'a ba wai don in samu wani abu ne nake yin sana'ar ba. In mutum yana kasuwanci, wallahi zai samu kuɗi sosai.
Sosai sosai.
Wallahi mutum yana kasuwanci zai samu kuɗi sosai. Amma in ka duba, na maka zancen makaranta da na yi primary school, babu kujeru, a ƙasa muke.
Da ƙalubalen
Har secondary school a ƙasa muke. Jami'a kuma malamai sun yi ta yajin aiki, haka yasa muka ƙara shekara 2. Karatun da ya kamata ka yi shi a shekara 4, wallahi mun ƙara shekara 2, shida, wataƙila ma 7.
Sai ka yi shida.
Kuma su a lokacin mutane suna ganin kamar haƙƙinsu ne gwamnati za ta yi. Kuma wannan matsalar har yanzu bata kau ba, ana nan malaman jami'a suna ta gwagwarmaya har yanzu akan neman albashi. Wannan ɗaya kenan daga cikin matsalolin da ake fama da su a nan.
Ɗaya kenan daga ciki.
So na ɗaya. Na biyu kuma, ni a karan kaina ba na son lalaci haka, mutum ya zauna sakakan haka.
Ya saki jiki.
Ya saki jiki. Ko a aikin jarida za ka ga wani shi ya zo ya shiga ɗin kenan, yana fassara, yana aiki, nan ya tsaya, har albashin ya tsaya, kuma abin ya bashi mamaki.
Shi kenan nan ya
Yanzu kai gashi nan yanzu.
Da na bar VOA na fara kawai na fara program.
Gashi Ka fara program, kana da abubuwanka a YouTube, kana da abubuwanka, baka zauna haka ba.
My own. Wanda wannan ne yasa aka zo nan aka bani general manager.
Kwarai da kai ka gani, ƙwarai da gaske. To ni ba na son in ga mutum ya sakanka ne haka, bayan ga dama nan ta samu, ga waya a hannunka. In ma wata hibira ce kake so ka koya, in ka shiga waya ga courses nan kyauta.
Kyauta, ko YouTube ka shiga ya ishe ka kalla.
In ma application ne kake so ka tura, ga abubuwa nan kyauta. Sannan kuma ka ga mutum ka zo kana tura abokaninka sako a taimaka maka da 10,000, a taimaka maka da Ga kuma hanyar samun dubu goma Sai ka ga san ba daɗi sosai.
Ga kuma hanyar samun 10,000. a cikin sauƙi.
Na yadda cewa wasu duk yadda rayuwa ta kasance akwai matsala na fahimci wannan.
Da ƙalubale.
Amma malalaci da ka ci karo da shi zaka fahimci cewa malalaci ne.
Sai ta ninninka matsalar.
Yawwa, eh, sai ta ninninka. To wannan ni gaskiya ba na son haka din. Shi yasa ina da menene kullum sai kaga ko da akwai waya, ina so in ga cewa na koyi wani sabon abu.
Sabon al'amari.
Na koyi wani sabon al'amari.
Kamar yanzu AI da kace ka je kamfanin ka yanzu da kuke ta yi, ni yanzu abin da na sa a gaba shine ya zan yi amfani da shi in yi creating content da shi. Ko da ban creating 100% bai zama cewa shine kamar mataimakin. Abin da nake ta ƙoƙarin yi kenan.
Yawwa, kuma cikin sauƙi zaka koya, kuma yawancin abubuwan da tools da applications da zaka amfani da su kusan kyauta ne.
Ga gaskiya
Kuma daɗinta, in ma baka iya ba, in ka shiga AI ɗin ka tambaye shi ka ce ga abin da nake so in yi, ta ina zan fara?
Ya ake kaza?
A ba ya ake kaza ba. Ta ina zan fara?
Oh, ta ina starting point.
Zai faɗa maka ga yau zai ma, in ma kana so ya baka schedule, ka ce ga yanayin aikinka, amma kana da window awa 1 ko 2 rana, zai ce to da safe in ka tashi tsakanin 7 da 8, ina ba da shawara ka sauke app kaza, ka koyi abu kaza. Cikin kwana kaza kaza zaka in ka A haka shi zai zama kamar malamin ka.
Malami.
Ya riƙa guiding ɗinka.
Akwai abin da muke son mu fidda shekaran jiya, ni da Umar muka zauna muka yi ta brainstorming, amma ƙarshe wa ya taya mu? AI ya taya mu brainstorming.
Yawwa, AI zai taya.
Ƙarshe muka fidda abin da muke so.
Akwai wata tafiya da na yi Malaysia, taron ƙungiyar 'yan jarida da ake yi. To sai wani abokina a can ɗin sai ya ɗauke ni a mota muna yawo. Mota ce ta Malaysia, na manta sunanta. Mota, a Malaysia ake haɗa ta, ƙananan motoci.
Homemade.
Sabuwar mota ce. Muka je wani waje sai motar ta kakare. Ni kuma a gani na motar sabuwa ce. Yayyayi ta tashi ta ƙi, yayyayi ta tashi ta ƙi. Ina kallon sa. Amma ni ban ji daɗi ba saboda yana taimaka min ne mu yi yawo haka, ya nuna min gari, motar ta Kuma motar nan sabuwa ce, kuma kawai sai ta ƙi tashi.
Kamar guide.
Shikenan, can sai na ce mishi, "To yanzu bari mu tambayi AI." Na ce, "Wannan motar ya sunanta, wace model ce?"
Ya me faru?
Duk ya bani bayanai.
Shekararta.
Shikenan sai na sa a AI. Na ce, "Gashi fa muna amfani da mota kaza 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 kaza, ta kakare."
Ta kakare.
Kawai sai ya ba mu ansa. Ya ce in ka ga haka to watakila rudewa ta yi, an kashe saboda kaman kwamfuta ce tana dan hooking, sai ku yi restarting sai aka ya ba da shawara.
An birkita ta.
Eh, kawai da aka haka duka ɗaya sai mota ta tashi.
Sai ka zai dinga kallon ka kamar wannan mutum na ɗauko.
Duka ɗaya sai mota ta tashi. To shi ma da abin da kake so ka koya, amma sai ka iya amfani da AI ɗin.
Shi ma a koyi amfani da shi.
Shi ma a koyi amfani da shi ɗin tukuna.
To matasa, kuna da ji daga bakin wai mai abu da abin sun da haka kafa kamfani, sai mu ce masu abu da abin su kenan. Daga ƙarshe, idan za a mai da kai yau ɗan shekara 18, ji misali, me za ka yi daban?
Wallahi tunda ina da ƙanne da yara masu shekaru 18 ɗin, bari in faɗa musu.
Ka shiga rigar su.
Shi, Shi duk wani abu na duniya da kake gani, kamar yadda na faɗa maka tun farko, ƙudurin da ka ɗora a kai, ka ƙudiri abin a zuciyarka, a kan haka Allah zai taimake ka. Akwai wani babban malamin addinin Musulunci, ana hira da shi, aka tambaye shi tarihin rayuwarsa. Sai ya ce shi tun yana ɗan saurayi aka ga ya nacewa karatu. Sai wani ya tambaye shi ya ce, "Kai me kake so ka zama ne da wannan ba dare ba rana kullum cikin karatu?"
Kana ta yi.
Sai ya ce yana so ya zama kamar Imam Malik. To idan ga misali akwai wani da kake son wata rana Allah ya mai da kai kamar shi, mutumin kirki ya ci nasara a rayuwarsa, to yana da kyau ka bi tarihin rayuwarsa, ka duba ka ga wace wahala ya sha.
Da juriyarsa.
Da juriyarsa. Amma in ka zauna ka shantale ka ce kana da wani ɗan uwa zai taimaka maka, An samu matsala, saboda shi na ɗaya dai ɗan adam ne, ƙasashe ne.
An samu matsala. Kwarai kuwa.
Na biyu, ko da yana da niyan taimaka maka, watakila yana da matsaloli irin nasu da ba lalle ne ka san anything about waɗannan matsalolin ba. Yana da yara, shi kaɗai ya san abinsa.
Shi kaɗai ya san abinsa.
Saboda haka ka tashi ɗin tun kana cikin ƙuruciyarka ka gina wani abu, abin da Bature yake cewa build something, ko business ne, ko career ne, ko karatu ne. Akwai wani abin da ya kamata a ce kai a rayuwarka kai kai wa kanka.
Ka assasa.
Ka assasa. Tunda lokacin nan da kake gani dai ba jiran kowa yake yi ba. Awa 24, kowa awa 24 yake da. Amma mutum sai ka ga ya shiga social media yana kallon abubuwan da ba su dace ba awa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Yi awa 20 yana ta wahala.
Can kuma ka je ya buge da kallon ball, Chelsea, Manchester, Arsenal.
Su kuma suna can suna ta karɓar
Sisi kuma ba za a bashi ba, ko sisi kuma ba za a bashi ba a cikin kuɗin nan. Can sai ka ga kuma ya ji abubuwa, in ka duba ka ga a yini lokacin da yake amfani da shi ba lokaci ne na gina kansa ba ga misali.
Ɓata lokaci.
Kuma shi duk wani abu wanda in kai ka sha wahala ka yi shi, ka sa lokaci ka yi shi, to abu ne mai tsada da a ƙauyenku ko unguwarku ko layinku ba kowa ne yake da shi ba.
Na gane.
Ga misali sana'a. Zan so in ga matasa sun tashi da sana'a, ga misali sa tiles ko POP Ko walda ga misali.
Ko walda.
Ka zauna ka yi lissafin ka ga cewa in na koyi wannan abin ya ake samun kuɗi a ciki, kaza kaza kaza. Ko da a garinku babu demand for wannan skill ɗin, in ka je kana da wani ɗan uwa ya taimaka maka bisa sana'ar, zai samu ƙwarin gwiwar ya taimaka maka.
wannan. Saboda ya ga abin da ka fara.
Saboda ya ga abin da ka fara. To kowa tunanin shi daban.
Haka. Idan na fahimci saƙon da ka isar mana shine, idan zaka koma shekara 18, amfani za ka yi da lokaci.
Kwarai da gaske, tabbas tabbas. Ni tun ina 18 ɗin, mutum ma kafin ƙasa da haka, na fahimci haka ɗin cewa lokaci yana da muhimmanci. Duk abin da ka zama Wata rana a rayuwa a gaba, shuka ce, abin da ka shuka yau shi ne zai tsiro daga baya, ka yi menene, ka yi menene.
Shi za ka girba.
Amma idan baka gina komai ba, iyayenka sun sa ka makaranta, kai tsakaninka da su kawai amanar shine ka yi karatu a lokacin, watakila ka ci jaraba. To sai ka je kana ta bal, kuna ta ina, ku ne langa, ku ne menene, ka ɓata lokacinka.
Labari ya lalace.
Karatun bai yi kyau ba, ba za a samu zarafin zuwa gaba ba. Shiga jami'a ba zai yi ba, ko da su suna so su taimaka maka, ka san wasu a jami'a in an ga papers ɗinka baka ci ba, ba zai yi ba.
Zai yi ba. Ba zai yiwu ba.
Sannan kuma kai lokacin ka kai 18 watakila ko 19, kuma baka iya sana'a ba, to kaga daga nan an samu matsala.
Batan bakatanta.
Eh, yawwa, nan matsala ke farawa ga yawancin matasa, eh.
Mun gode sosai, Malam Jimmy Sale, da ka samu a cikin Madubin Usman Kabara ka tattauna da mu don mu ji wane ne kai, wanda da yawa na tabbatar za su so hira saboda na kore wasu abubuwa da yawa a cikin kai.
To, na gode ƙwarai.
Na gode sosai.
Ba To, na gode sosai.
Allah kuma ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, amin.
In Allah ya so sai zan zo London, na san ba ni da matsalar masauki, kamar in zaka zo America sai ka zo.
Ba damuwa. Allah ya nuna mana.
Amin,
Allah ya nuna mana.